Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Rana zafi inuwa ƙuna, domin kuwa wani bincike na nuni da cewa matsalar yawaitar ɓarkewar amai da gudawa da yake addabar mutanen arewacin Najeriya, ta yadda har ya kai matsayin da cutar take tafiyar ruwa da rayukan mafiya yawan marasa galihu, na da alaƙa mai ƙarfi da irin riƙon sakainar kashi da gwamnonin arewa suke yi wa lamarin. Ƙungiyar Miyetti Allah ta nuna farin cikin ta dangane da samar ma'aikatar kula da harkokin makiyaya ta ƙasa da gwamnatin tarayya ta yi. Sai dai ta ce dole ne gwamnatin ta yi duk mai yiwuwa wajen naɗa waɗanda suka wahalta wa lamarin, domin gudun kar a yi nama ya da kuromo ɗanye. A ƙoƙarinta na samarwa da malam talaka sassaucin matsalar tsadar rayuwa da yake fuskanta wannan ƙasa, Majalisar Dattawa ta samar da wani ƙuduri da zai taka wa lamarin burki. Sai dai kuma ta ce babban abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya shine rashin iya ganin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ido da ido domin baje masa matsalar a faifai. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudi ne ke yi muku sallama ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshi da ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Hausawa na cewa idan duka ya yawa na ka akan kare, sai dai wannan azancin magana na da matuƙar wahalar ɗorawa akan wata gaba cikin gaɓoɓin da suke damun talakawan Najeriya da ciwo. Kasancewar duk abin da ka kai dubanka gare shi, za ka ga abu ne mai wahalar gaske ka iya cewa san barka dangane da samun tabbatuwarsa. Daga lokacin da aka sami 'yancin kai a shekarar 1960 zuwa yau, za a iya cewa har zuwa yanzu babu wani abu na ci gaban ƙasa da ake ganin an kammala samar da shi, duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake ikirarin fitarwa. Kama daga samar da ingantacciyar wutar lantarki, samar da hanyoyin sufuri masu inganci, ilimi da tsaro, sai kuma uwa uba harkar lafiya, uwar jiki wacce Bahaushe ke cewa babu mai fushi da ita. Lafiyar da wani bincike ya tabbatar da cewa mafiya yawan gwamnonin ƙasar nan sun yi mata riƙon sakainar kashi, saboda bincike ya ce mafi yawan kuɗaɗen da suke ware mata ba sa iya kashe su baki ɗaya, wanda hakan ke kawo tsaiko wajen kiyaye lafiyar al'umma. Domin kuwa ko a baya-bayan nan da aka samu ɓullar cutar amai da gudawa, rashin kyakkyawan tanadi da samar da magunguna a asibitoci na taka muhimmiyar rawa wajen salwantar rayukan majinyata. Haka zalika binciken bai tsaya a nan ba, sai da ya fito da wasu tarin alkalima da jihohin wannan ƙasa sukan ware domin bunƙasa fannin lafiyar. Sai dai kuma gaza amfani da kuɗaɗen da aka ware kan kawo naƙasu a harkar samar da lafiyar. Domin kuwa a shekarar 2021 an samu ɓarkewar cutar kwalara a arewacin wannan ƙasa da ya sanadiyar kashe mutane 20, yayin da sama da mutane 300 suka kwanta jinya. A shekarar 2022 an sake samun ɓullar cutar a Najeriya, wanda binciken ya nuni da cewa kaso 98 bisa ɗari a arewa ya fi kamari. Bugu da ƙari, ko a shekarar 2023 an sake samun ɓullar cutar amai da gudawa, wanda a jihar Borno kaɗai ta kama mutane 12,495, tare da yin awon gaba da rayukan mutane 394. Haka zalika wannan cutar alaƙaƙai ta sake bayyana a wannan shekara ta 2024 a jihohin Katsina da Sokoto. Sai dai duk irin wannan illa da cutar take kawowa tare da sanadiyar rayukan mutane, hakan bai sa gwamnonin sun yi karatun tanutsu wajen taka mata burki ba, kamar yadda binciken ya tabbatar. Domin kuwa binciken ya ce a wannan shekara ta 2024 jihar Kogi ta kashe kaso 1 ne bisa huɗu na kuɗin da ta ware wa fannin lafiyar, wanda ya kasance naira miliyan 384 cikin naira biliyan 5.7 da ta ware. Ita ma jihar Nasarawa a kasafinta na shekarar 2024 a cikin wata uku kaɗai, naira miliyan 53 kawai ta iya kashewa cikin biliyan 7.1 da ta ware wa ɓangaren lafiyar, wanda kuma binciken ya tabbatar da cewa daga cikin kuɗin ba a kashe ko da ƙwandala ba a ɓangaren lafiya a matakin farko. Idan muka dawo nan gida jihar Kano, lamarin bai sauya ba, domin binciken ya zaluko cewa a shekarar 2023 gwamnatin jihar Kano ta ware wa ɓangaren lafiyar zunzurutun kuɗaɗen da ya kai naira biliyan 23.7, amma iya naira miliyan 108 kawai aka iya kashewa, duk da an sake ware wa ɓangaren wasu naira biliyan 4.1. Wannan batu dai ya buɗe wani sabon shafi na daban a tsakanin 'yan ƙasa da kowa yake tofa albarkacin bakinsa a kan irin wannan riƙon sakainar kashi da shugabanni suke yi wa al'amuran ci gaban al'umma. Inda wasu suke fatan cewa ina ma a ce ana kashe ire-iren waɗannan kuɗaɗe a kan abubuwan da aka ware domin su. Yayin da wasu a gefe guda ke da ra'ayin cewa babu abin da ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin wannan hali na kai kuka ni tagumi da ake ciki a yanzu, kamar rashin ɗaukar abin da ya shafi man talaka da muhimmanci da shugabannin ke yi.
Wataƙila fuskantar wannan lamari ne ya sa Majalisar Dattawan Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri na haɗin gwiwa tsakanin Sanata Sunday Step Karimi da ke wakiltar jihar Kogi ta Yamma da kuma takwaransa Sanata Ali Ndume da ke wakiltar jihar Borno ta Kudu wajen janyo hankalin gwamnatin tarayya dangane da halin da ƙasar take ciki na matsi da kuma tsadar kayan masarufi da ake fuskanta. Sanata Ndume ya ƙara da cewa sun yi wannan yunƙuri ne domin an karar da gwamnati irin mawuyacin halin da talakawa ke ciki, domin ɗaukar matakin gaggawa, duba da wani rahoto mai ban tsoro da hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da ke gargaɗi akan cewa matuƙar ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, akwai yiwuwar mutane sama da miliyan 82 ka iya faɗawa matsalar rashin abinci nan da shekaru 5 masu zuwa. Sai dai Sanata Ndume ya koka dangane da yadda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu baya iya ganuwa cikin sauƙi, ballantana su labarta masa irin halin da talakawansa suke ciki. Za iya cewa da alama gwamnatin tarayyar ta farga da irin halin da 'yan Najeriya ke ciki na halin rai kwakwai mutu kwakwai ne yasa a baya bayan nan ta yi wani yunkuri na cire harajin shigo da nau'ikan wasu kayan abinci nau'in hatsi na tsawon kwanaki 150 domin rage kaifin raɗaɗin da 'yan ƙasar suke fuskanta. Sai dai kuma ɓullar wannan labari ke da wuya 'yan ƙasa suka shiga san barka da kuma fatan Allah ya sa hakan ya kawo musu sauƙin ta'azzarar tsadar kayan masarufin. A hannu guda kuma a iya cewa wannan labari bai yi wa ƙungiyar manoma ta ƙasa ta AFAN daɗi ba, inda suka koka da cewa wannan mataki na buɗe boda tare da shigo da kayan abinci dangin su shinkafa babu abin da zai kawo manoman Najeriya illa koma baya da kuma karyewar jari, duba da irin maƙudan kuɗaɗen da suka saka a ciki. Kamar yadda shugaban manoma ta AFAN ta ƙasa Akitat Kabir Ibrahim ya bayyana manema labarai. Sai dai kuma a nan da muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Abdullahi Mai Burodi, ya bayyana mana cewa ra'ayinsu ya ɗan saba da na ƙungiyar ta ƙasa, domin kuwa su ma suna son al'umma su samu sauƙin kayan masarufin. Sai dai kuma ya yi gargaɗi ga gwamnatin tarayyar dangane da shigo da kayan daga ƙasashen waje, duba da cewa akwai kayayyakin da ba su da inganci, sannan kuma wasu cakuɗe suke da wasu sinadarai da ka iya illata lafiyar al'umma.
Kamar yadda ita uwar ƙungiya ta Allah wadai da buɗe boda domin shigo da shinkafa da sauran kayan masarufai, mu a matsayinmu na shugabannin manoma na jihar Kano, ba lalle ya zama tunanin ita ƙasa ya zama daidai da na jiha ba. Mu kullum tunaninmu shine ba ma buƙatar a ce buɗe boda an shigo da kayan abinci ba tare da an yi bincike akan ingancin kayan da aka shigo da su ba. Wala Allah za a shigo da wasu kayan abincin da suke da chemical a jiki, ko kuma a shigo da wanda ya daɗe har ya expire, ya zamanto an shigo da shi ya cutar da al'ummar ƙasa. Amma dai magana ta gaskiya, an shiga wani yanayi da al'umma suka shiga wata cikin takura, wanda ya kamata da hanyar da za a bi a ga an sama al'umma sauƙi wajen samar da kayan abinci da sauran kayan masarufi cikin sauƙi, ita ya kamata gwamnati ta bullo da shi. Kuma abu na ƙarshe, ya kamata gwamnati ta waiwayo. Allah ya azurta mu da ƙasa mai kyau da manoma mu a nan, wato Najeriya da ma jihar Kano. Ya kamata a ce gwamnati ta sama wa manoma kayan da za su yi amfani da su domin samar da wadataccen abincin, tunda muna da injin da suke sarrafa a wannan ƙasar, maimakon a ce mun dogara da wata ƙasa ce za ta noma ta kawo mana. Tunda Allah ya azurta mu da ƙasar ya kuma ba mu manoman, to a nan ya kamata gwamnati ta dage wajen samar da input da za a amfani da su domin samar da abincin. Wannan zai zama an taimaki ƙasa baki ɗaya, ba wai a zo a tunanin a buɗe boda ana shigo da kayan abinci ba tare da an yi dogon bincike ba.
Sai dai kuma duk da wannan gargaɗin da Alhaji Abdullahi Mai Burodi yake yi dangane da buɗe bodar da kuma shigo da kayan abincin, hakan bai hana 'yan gwagwarmayar samarwa talaka sauƙin rayuwa a ƙasar Najeriya bayyana farin cikinsu dangane da wannan mataki ba. Kamar yadda Kwamar Sagir Yarima, shugaban fafutukar a kori yunwa baki ɗaya, wato Hunger Must Go, ya bayyana. Sai dai ya ce duk da haka akwai buƙatar a ƙara raka wannan lamari da addu'a domin kaucewa illar masu yi wa tsarin bita da ƙulli.
Matakin buɗe boda yana tare da ƙallemu kala-kala. Kusan za ka ga abubuwan da suke ba da dama idan abinci zai sauka, transport yana daga ciki. Idan muka duba yanayin tsadar fetur da diesel, in safara ake ta jirgin sama, za a ga aviation fuel ɗin ba wanda kuɗinsa shi ma bai ninka so huɗu biyar ba. To shine muke ta kiraye-kiraye da gwamnati da masu ruwa da tsaki, kada a yi saurin riƙe hannu ana tunanin sauƙi ya zo. Ba a samun komai a kwance. Yana da kyau a ci gaba da jajircewa, a ci gaba da malamai su yi, 'yan boko su yi, kafafen yaɗa labarai su yi, talaka su ci gaba da nuna rashin jin daɗin yadda suke rayuwa daga wakilansu da shugabanninsu a kowane mataki. Addu'a kuma ka a fasa, sai an yi aiki biyu, a haɗa da addu'a a abin nan. Saboda idan ka kalli matsalolin yanzu, akwai lalata kala-kala. 'Yan kasuwa da suke amfana da irin wannan wahal da al'umma suke samun kuɗi suna nan za su yi nasu shirin. Sannan so da dama za a ga an ba da umarni, idan ba gwamnati ta ba da umarni na gaggawa ba with immediate effect, to sai ya ga ƙarshen ta idan ka zo za ka siyo kayan Ma sai kwastam su tare kansu su ba su ga circular ba. Dole gwamnati sai ta saka ta kafa kwamiti na gaggawa na bibiya da samar da yanayi da kowa zai fita ya siyo kayansa ya shigo da su. Sannan babban matsalar da za a fuskanta, akwai farashi na hauhawar dala da farashi na karyewar kuɗin mu, wato naira. Dole sai gwamnati ta dawo ta ƙarfafa naira, an sa mata tallafi a cikinta. Sannan tallafin mai da gas da cooking gas, ya kamata gwamnati ta shigo ta kawo ɗauki.
Kwamarat Sani Yarima kenan, shugaban ƙungiyar a fatattakin wa baki ɗaya. Shi ma dai SSA Ibrahim Mu'azzam Sanata, ɗaya daga cikin hadiman gwamnatin jihar Kano, ya shigo ne da tura sako ga makusantan gwamnatin tarayya akan ya kamata gwamnatin ta waiwayi halin da talakawa suke ciki na tsadar rayuwa, inda ya ce ya kamata dai hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Mutanen da suke da alaka da shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu ko suke iya magana da shi, su gaya masa cewa yau halin da talaka yake ciki na kuncin rayuwa, tsadar kayan masarufi, ta'azzaran al'amuran yau da kullum ya kai matuƙar da ya wuce min shirin, ya tafi makalaka. Yau talaka magana yake ta me zai ci, me zai sha. Mun zamto tamkar rayuwar kaji, wani irin kalar gero za a sa mana ko ba damu da inda za a yi mana shi ba, za mu tsatsaga. Idan mulkin dimokuraɗiyya bai iya canja rayuwar talaka ba, bai iya kawo mai ci gaba ba, mecece riba da take cikin dimokuraɗiyya? Kuma da halin da ake ciki, da gangan da ganganci Ahmad Bola Tinubu ya kirkire shi. Kafin ya shiga ofis ya janye tallafin man fetur, ya ƙara VAT, ya ƙara input duty, ya karya darajar naira. Duk irin wayannan matakan da aka ɗauka su suka jefa mu cikin wani halin, ba wani yanayi ba.
Amma me zai hana ba za ka zo kuma da koken ita ma gwamnatin ku ta jihar Kano, wadda ita ma tana mulkar al'umma ba?
Magana kake ta sallah daga liman take ɓaci. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu yana ɗaukan cewa duk wata manufa da duk wani abu da zai cimma zai iya yin sa ta hanyar kuɗi, domin cewa ya san kowa yana da farashi, malamai suna da farashi, sarakuna suna da farashi, attajirai suna da farashi, yan siyasa suna da farashi. Sai yasa hatta wannan magana da ake na Shamuwa Agreement, yanzu Daily Trust ta zo ta janye, wasu malamai sun zo suna cewa ba fahimce su ba, duk wannan magana bata taso ba.
Wataƙila kiran da SSA Mu'azzam Sanata yake ya zo a kan gaba, domin kuwa tuni gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta shiga fafutukar lalubo bakin zaren halin da ake ciki wajen ganin ta samar wa malam talaka sauƙin rayuwar da ake fata. Domin kuwa a baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar da wata ma'aikata da za ta jibanci lamuran makiyaya da kuma inganta harkar kiwo. Matakin da ya biyo bayan kafa wani kwamitin da zai kawo ƙarshen rikicin da ake yawan samu tsakanin manoma da makiyaya. Bugu da ƙari, ɓangaren kiwon na taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi ga al'ummar Najeriya. Dangane da wannan yunƙuri ne, babban darakta na ƙungiyar Miyetti Allah, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, ya bayyana gamsuwarsa ga samar da wannan hukuma. Sai dai kuma ya yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya dangane da wanda ya kamata a ba jagorancin hukumar, inda ya ce ya kamata a zaɓo ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fafutukar ganin cewar an tabbatar da wannan hukumar, gudun kar a zo a yi kitso da kwarkwata.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma dole ne mu gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya sa muka cimma wannan buri namu. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske ga ita gwamnatin tarayya saboda kiraye-kirayenmu da ta ji da ƙorafe-ƙorafenmu har ta amince ta kafa wannan ma'aikata ta kiwon dabbobi. Wannan babban ci gaba ne da muka daɗe muna rajin a cimma. Kafuwar wannan ma'aikata za ta taimaka matuƙa wajen magance buƙatunmu na musamman, wato kamar inganta harkokinmu da tabbatar da ci gaban dawwammamen zaman lafiya. Muna fatan yin aiki tare da ma'aikatar domin cimma burikanmu na bai ɗaya. Kuma muna kira da gwamnati da ta lura gurin saka shugabannin wannan sabuwar ma'aikata, lalle lalle su zama cewar daga cikin makiyaya za a ɗauko shugabanninta, musamman ministanta na farko ya kamata a ce daga cikin makiyaya ne, waɗanda su suka daɗe suna shan wahala na cewar a kafa wannan abu, kuma domin su ne suka san sirrin abubuwan, kuma su ne za su iya magance abubuwan. In har aka je aka ɗauko wani gura gurbi wanda bai san sirrin ba, bai san abin da ake a cikin al'amarin kiyo ba da harkokin dabbobi, to shi ma wata matsala za a ƙara tabbatarwa. Muna matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, babban daraktan ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa. Da wannan kuma bari shirin ya yi ratse zuwa majalisar dattawa domin ɗauko kalaman sanatan Kano ta Kudu, Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da yake ƙarin haske jim kaɗan bayan gabatar da wani ƙuduri da ya gabatar na samar da sabuwar jihar Tiga da za ta ƙunshi ƙananan hukumomi guda 16 da sanatan yake wakilta. Wanda sanatan ya fatan hedikwatar jihar ta kasance a ƙaramar hukumar Rano, kamar yadda ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ƙuduri.
Na fahimta wannan yanki namu mai local government 16 ya kai a ce ya zama jiha ɗin. Na ɗauki dukkanin ƙididdiga da bincike da ya kamata a ce na yi tsakaninsa da jihohi guda 10. Na gani Kano, wannan yanki namu, daidai yake da jiha kusan 10 a Najeriya. Kuma na ga irin yanda in Allah Subhanahu Wataala ya sa har aka samu wannan nasara, za mu samu ci gaba. Sanatoci uku ne ma za su kasance a yankin. Za mu samu abubuwa na 'yanci da kuma tafiyar da ci gaban kanmu. Duk wannan ƙididdige-ƙididdige suna hannuna, kuma zan gabatarwa da al'umma za su ji. Akwai wasu yankunan a Najeriya wanda ba su kai namu ba, kaman ɓangaren South East, wato ɓangaren Ibo kenan. Su ma har an gabatar da irin wannan buƙata, kuma kullum aka tashi maganar suke yi. To na ga muddin Najeriya mu ne ya kamata a ce mun nemi wannan buƙatar. Don haka na ga ya kamata a ce, domin kar a zo ana lissafi ba a yin lissafi da mu. Naga ya kamata yunkura. Kamar jihar Kano da aka kirkire ta da Borno, Maiduguri. Yau Maiduguri jiha shida ce, kaga suna da sanatoci 12. A Sokoto yau jiha huɗu ce, dan hadda yankin Neja. Idan ka duba Kano, har yanzu nan mu biyu ne, Jigawa da Kano, an bar mu a baya. Don haka nake kallon ba mu san me abin da zai zo ya faru ba. Kuma na san numfashin mutanen mu, na san damuwar su, na ma tuntuɓi wasu a cikin su kafin na yi wannan abin na gabatar. Kuma muna roƙon kowa ya zo ya ba mu gudunmawa.
Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wakilin mutanen Kano ta Kudu kenan a Majalisar Dattawan wannan ƙasa. Su ma al'ummar Kano ta Tsakiya na ci gaba da yabawa nasu wakilin a Majalisar Dattawan, wato Sanata Rufai Sani Hanga, ta bakin Rabi Eme Yakasai, wanda yake bayyana sanatan da cewa ɗaya ne tamkar da dubu, musamman wajen sauke kaɓakin arzikin da yake wa mutanen Kano ta Tsakiya. Bugu da ƙari kuma sanatan na tsayawa tsayuwar daka wajen kare muradun al'ummar da yake wakilta a majalisar.
Muna godiya ga sanata mai hawa biyu Rufa'i Sani Hanga yadda suka yi Allah wadarai da wannan abu da ake nema a cuso wa al'umman musulmi a wannan ƙasa tamu na auren jinsi, suka yi fatali, suka yi Allah wadai. Sannan muna sake masa godiya yadda ake taimakawa mata wajen yin aure, ake musu kayan ɗaki, sannan ake taimaka musu da jari yadda za su kula da kansu a gidajen mazajensu, da waɗanda ma ba su yi aure ba, duk na ga ana tallafa musu da wannan. Sannan muna gode mai girma sanata yadda aka gina wasu islamiyoyi a wannan constituency din namu, ka sama wa matasa aikin yi. Wannan shine abin da al'umma suke nema kuma suke godiya. Kuma lokacin azumi mai girma sanata aka tallafa wa mutane domin su rage raɗaɗi. Sannan mai girma sanata lokacin wannan babbar sallah ya yi hidima a wajen al'umma na siyan shanu da aka ba al'umma. Don haka ya zama wajibi mu 'yan wannan constituency mu gode wa sanata domin yana yin abin da muke so.
Sai dai a daidai lokacin da Rabi Eme Yakasai ke miƙa jinjina ga sanatan Kano ta Tsakiyan, su kuma al'ummar karamar hukumar Sumaila ta bakin tsohon ɗan takarar majalisar jihar ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, Honorable Suyudi Nasiru Ziyara, na jefa wasu tambayoyi ne akan wakilan al'ummar yankin yayin wani gangami da ya yi na rabon takin noma.
Manoman Takai da Sumaila, assalamu alaikum. Sanata Inuwa Giginya ya ba ku takin noma? Rep ɗin da bai san matsalar Takai da Sumaila ba ya ba ku takin noma? A matsayina Tuwiɗi Nasiru Ziyara, na ba ku taki noma buhu 50 Takai da Sumaila. A raba takin nan, Takai buhu 25, Sumaila buhu 25. Ga yawa Sanata Inuwa Giginya shi ma ya kawo nasa, tun daga ni na ba da nawa. Wannan shine ci gaba na yankin Takai da Sumaila. Ba ka je kana ta propaganda da ihu mara amfani ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Sai dai da alama ana iya cewa Honorable Suyudi Nasiru Ziyaran ya yi riga malam masallaci dangane da batun rabon taki ga manoman da yake ganin kamar wasu wakilan sun gaza, domin kuwa gwamnatin tarayya ta ware wasu tireloli da yawa na takin zamani da za a raba zuwa jihohi 36 na wannan ƙasa. Haka zalika kowane sanata zai rabauta da tirela biyu, yayin da 'yan majalisar wakilai su 360 za su karɓi tirela ɗaiɗai domin raba al'umman da suke wakilta. A jiya Talata ne majalisar dattawan wannan ƙasa ta bayyana wannan tagomashi da wakilan al'umman za su karɓa. Duka dai a ƙoƙarin su na tsamo jama'ar Najeriya daga ƙarancin abincin da suke fama da shi. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu ɗauki kalaman Injiniya Ali Hussaini Ƙofar Kabuga, wanda ya zo da yabo ga sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, bisa irin tsayuwar dakan da ya yi musamman wajen hawa kujerar naƙi bisa yunkurin da gwamnatin tarayya ta yi wajen shigo da tsarin Samowa da ya tayar da ƙura a 'yan kwanakin nan.
A ce duk sanatocin nan da muke da su ƙwaya uku, wannan kitimurmurar da aka zo aka kullo ta da sunan samuwa take kowa, a rasa sanatan da zai zo fatali da ita da ayar Qur'ani sai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Wannan ta sa muke jinjina wa 'yan Kano ta Kudu. Ba a taɓa halastaccen zaɓen da aka duba Allah in ba zaɓen Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Wannan shine amfanin ku tura wakili mai ilimin addini. Babu yadda za a yi a ce sanata a je a tura ka, ba ka da aiki, sai yau a ce ka ba da kaza, ba ka da aiki, sai yau a ce ga wani abu wanda bai dace ba. Babu abin da yake damun al'ummar Najeriya a yanzu in dai ba wannan kitimurmurar abin da aka ɗauko wanda ya saba wa dokar shari'ar musulunci, ya saba wa dokar shari'a ta Kiristoci. Irin wannan abin da yake damun al'umma, Kawu kaɗai shine zai fito yi magana. Ina jan hankalin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, ina jan hankalin mai girma Sanata Muhammadu Rufa'i Hanga. Matukar aka fito aka ce za a tafi a haka, za mu gaya wa al'umma cewar ba ku da amfani akan wannan wakilci da kuke. Mai girma Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan ta sa muka zaɓi layin da za mu fito mu kare mutuncinka domin abubuwan da suke damun al'umma, kama da yanayi na rayuwa, kama da abin da ya fito ya shafi addinin su, kai kadai ne ake jin ɗuriyarka. Al'ummar Kano ta Kudu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Al'ummar Kano ta Kudu muka jiyo ai suna cewa su wannan wakilci na sanatan Kano ta Kudu ba su gamsu da shi ba, saboda gaskiya babu har yanzu wani aiki da zaka kawo.
Ba 'yan Kano ta Kudu bane, daga ɗan Tarauni sai ɗan Kano ta can arewa. Babu yadda za a ki ga ɗan Kano ta Kudun da isan me yake yi. Alhaji, wai mutanen nan ba sa buƙatar kawun suka ɗauko ƙuri'a suka bashi, ba sun san halin Kawu Sumaila ba. Duk wata kitimurmura Kawu Sumaila baya tare da ita. Ga abubuwan da ya fito ya taimakawa malamai da alarammomi da limamai na Kano ta Kudu, ya ce ya gaji da ganin su suna yawo a kafa idan za su je masallaci.
Da kuma kalaman Injiniya Aliyu Usaini Ƙofar Kabugan ne kuma shirin zai dawo siyasar Kano ka'in da na'in, farawa da ɗaukar kalaman Honorable Mustapha Mai Fada Ibrahim, hadimi ga gwamnatin jihar Kano na musamman akan raya muradun al'umma, wanda yake yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa irin yadda yake bunƙasa rayuwar al'umma daga kowane ɓangare.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya sani gwamna ne haziki mai tausayi, gwamna ne wanda jihar Kano ba taɓa samun kamar sa ba. Idan ka ɗauka a ɓangaren bunƙasa rayuwar al'umma kamar ilimi, lafiya, hanyoyi, ruwan sha.
Wannan ikirari da kake yi, ana ganin cewar har yanzu ƙorafe-ƙorafe na fitowa daga cikin 'yan jam'iyyar takuma. Wasu suna ganin cewar an yi yaƙi da su amma an basu da ɗan kuturin bawa, yayin da a gefe guda kuma ko da kanku kun fito kun ce gwamnatin da kuka gada tana hana ku aikace aikace.
Ni ban taɓa jin wani ɗan jam'iyya da ya fito ya ƙorafi wanda aka sha wahala da shi ba, kuma in an yi ƙorafi ma za ka iya ɗauka kamar gajen haƙuri ne. Sannan kuma wayanda muke maganan suna hana ma'aikace aikace, wannan ai kowa ya sani al'umman jihar Kano suke cutarwa ba mu ba. Mu amana al'umman jihar Kano ita muka ɗauka, kuma mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa ya soke wannan amana. Duk wanda zai zo ya bawa Kano matsala ko a ina yake, maƙiyin Kano ne, maƙiyin al'ummar jihar Kano ne.
Kuma fa kun daɗe kuna adawa wannan tsawon shekara 8, dan an yi muku ta shekara 1 ko ba ku iya jurewa ba?
Duk wanda zai hana ka aiwatar da abin alheri, ka ɗauka kawai maƙiyi ne.
Honorable Mustapha Mai Fada na bayyana gamsuwarsa ga irin kamun ludayin gwamnatin jihar Kano. Shi ma takwaransa daga jam'iyyar NNPP SSA Babba Alhaji Sagagi ke zuwa da irin tasa godiyar bisa takardar girmamawa da ya rabauta da ita daga gwamnatin jihar Kano ta ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati bisa irin jajircewarsa wajen bayar da managartan shawarwari ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Babban jin daɗi na da na dawo jihar Kano, mai girma gwamna jihar Kano ya karrama ni a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati, ya ba da takarda ta musamman akan a bani ta godiya irin abubuwan da nake yi, a tura wannan bayanai na wa research, a yi masa feji ɗaya, a sa babban Alhaji Sagagi a kundin littafi na ayyukan gwamna na shekara ɗaya.
Ta shekara ɗayan.
Wannan shekara ɗayan da ake yin littafi akan abubuwa da gwamnatin jihar Kano ta yi.
Kun riga kun wuce shekara ɗaya.
Ai ba a wuce shekara ɗaya tun da ba a tafi shekara 2 ba. A wannan shekara ɗayan akwai kundin littafi da za a yi na ayyukan gwamna. Gwamna ya ce babban Alhaji Sagagi a sa shi a feji ɗaya na abubuwan da ya rubuto.
Wanne irin abubuwa ka ba ita gwamnatin wanda har kake alfahari da shi haka?
Na shiga ma'aikatan jihar Kano kaf, na gano matsaloli, na gaya gwamnati. Na gano irin abubuwan da gwamna ya yi kuma na yi yabo, na faɗa a kafafen yaɗa labarai. Da haka babu wata ma'aikata a jihar Kano da bana shiga ina ganin abubuwan gwamnati, a fito min da takardu, a fito min da komai na gani wanne irin ci gaba aka samu, wanne irin kuma matsaloli aka samu. Irin waɗannan abubuwa su na yi na tura mai girma gwamna, mai girma gwamna ya bani wannan takarda ta yabo.
Honorable Babba Alhaji Sagagi kenan, hadimin gwamnatin jihar Kano. Da wannan kuma bari mu karkare shirin da kalaman Adamu Bacirawa daga can karamar hukumar Ungogo, wanda ya zo da kalaman ƙarfafa gwiwa tare da fatan alkhairi ga mai gidansa a siyasa Honorable Tijjani Amiru, da fatan ya zamo shugaban karamar hukumar Ungogo a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a zaɓe mai zuwa.
In yi wa mai gidana murna, mai neman takarar ciyaman, Allah da Tijjani Amiru, da ikon Allah ya zama ciyaman insha Allah, domin yana yin abin da ido zai gani hannu ya taba, yana taimakon talaka da marayu, yana taimaka musu. Za mu zaɓa shi muke kuma shi zami da ikon Allah.
Kana ganin zai iya taimakon mata da marayu? Shi kaɗai ne aikin zaɓaɓɓe da ake
Ba shi kaɗai ne aikin ba, amma duk ba zaɓaɓɓe ba ne ba shi, amma kada ka ga abin da yake dole ne a fito a yaba masa. Zai je gaisuwar ɗaurin aure, zai je biki, duk inda ake sabga zai je, zai yi murna. Idan na jaje ne zai je ya jajensa. Ina so in yi amfani da wannan dama kuma in yabi mai gidana Hasken Dala, saboda na ji wasu karnukan farauta a nan Dala sun fito suna maganar wata shinkafa shinkafa, ai mantawa suke yi. Hasken Dala kowa ya gansa, ai duk wanda ya ga zabuwa ai da zanenta ya ganta. Duk wanda ya san Hasken Dala ya san mutum ne mai arziki, mutum ne da suturarsa ka gansa. Saboda haka insha Allah Hasken Dala sai kai ciyaman, kai za a mai zababbe. Sannan ga abokina Dan Na'iba, shi ma ina so in yaba masa tirejara da aka bashi a tashan Mutara. Ina so in masa murna kuma da ikon Allah Dan Na'iba kai ma sai kai ciyaman a cikin tasha da ikon Allah, saboda yana taimakon mutane, ya riƙe sitirakta mai kyau a cikin tashan nan, yana taimakon matasa sosai, ya riƙe wa Aminu Sa'adu yaransa sosai a cikin tashan nan. Ina yaba masa Dan Na'iba, Allah ya taimake ka.
Adamu Bacirawa kenan daga ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan ne kuma shirin na Kowane Gauta ya kammala. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, sai kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa bisalam daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.